Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Na ce, "Subhanallahi, Nasir a Abuja da daren nan, ina za ka haka ƙarami da kai?" Ya ce, "Ga su nan har Jiniyo shi ya zo ya fara samu na, sai Isan kuma. Sai ki sama musu abin da za su ci yanzu. Dama haka kike so, 'yar iska, shi ne plan ɗin da kika shirya wa yaran tun idan na zo." Na yi murmushi na saɓala ɗana a kafaɗa na ce, "Ba su saba cin ƙazanta ba tun wurin uwarsu. Yanzu ko ba yadda za a yi su iya cin jagwalgwalanki. Sai a koma kicin a koyi girki don a wuce wurin. Don a wuce wurin. Ke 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 Hindatu. Me na faɗa miki tun farko? Ba na son irin wannan jidalin. Kika ce min ba za ki ba. Yau kwanan ki nawa da zuwa da har za ki fara mana fitina haka? Tun jiya kike complain ke an yi miki abu kaza. Yanzu ina dawowa aka tare ni tun waje. Kun wuni kuna jidali a gidan nan. Bayan wallahi duk ina kwasar ku. Wallahi zan iya kwasar ku duk ku koma Kano gabaki ɗayan ku." Na ce ya fi nono fari a wurina. Ai can ma gida ne, ba wani matsala. Ko can. Ta ce, "Ƙarya ne munafuka. Dan ki bin baƙin ciki ko? To ba inda zan tafi. Na zo kenan zama daram." Na ce ga ki ga gidan ai. Na shige gurin yara suna kwance kowa a cikin damuwa. Na zauna bakin gado, Nasir ya ɗago kai yana kallo na ya ce, "Little mom, barka da shan ruwa." Na ce, "Kun ci abinci?" Sai suka shiru. Na ce, "Tambayar ku nake, kun yi shiru." "Wallahi mom, abincin ba daɗi kuma yana wari-wari." Na ce, "Yanzu me za ku ci da kuka zauna ɗaki ba ku yi magana ba?" Jiniyo ya ce, "Na je gun Daddy ya koro ni." Na ce, "Kai ma da gangan. Yanzu dai ba wannan ba, ku tashi mu je kicin mu ga me za mu dafa mai sauƙi." Da saurinsu suka miƙe suka fito daga ɗakin nan, muka wuce zuwa kicin tare da yaran. Cikin sauƙi na haɗa musu abinci mai sauƙi. Sai ga sun fito suna dariya har da Ihsan. Na zubawa, na kira Aisha ta ɗauki namu zuwa fat ɗinmu. Nan suka zauna wurin uban nasu, suka zauna suna hira suna cin abinci cikin jin daɗi da walwala. Har suka gama suka ɗan yi hira suka miƙe zuwa ɗakinsu. Ni dai muna ɗakina da Aisha da Atika, sai Helen da ke biye da mu na ɗauko ta. Ba dama na kore ta a cikinmu kuma. A nan da yake barcin azumi ne har barci ya kwashe su, ban tada su ba. Na bar su nan sai asuba muka farka don yin sahur. Na riga na tanadar musu abin da na ɗauka na kawai yaran nasu, sai da na tabbatar da sun tashi sun shiga brush na bar ɗakin nasu. Ban kwanta ba, na shiga ɗan zirga-zirga kafin a yi kiran sallah, na gama na zauna. Sai da na yi sallah na tayar da yaran, su ma suka yi suka fara shirin zuwa school. Barci na ne sosai, ko da na tashi na samu Aisha ta gama duk wani abin da ya dace a yi shi. Wanka na faɗa, ban damu da son zuwa gaida Daddy ba don na san baya gidan a lokacin. Dan 10 da wani abu a lokacin. Gidan tsit sai ka ce ba kowa a cikin shi, kowa na ɗakin shi yana barcin azumi. A lokacin wanka dai na fito don sama ma yaran da ba su azumi abin da za su ci. Ina kicin ina karainiya na ji kamar motsi a falon, ban tsaya juyowa ba. Na ci gaba da abin da nake yi a kicin ɗin. Can dai na sake jin motsi sai na ɗan leƙa. Hindatu ce na ga ta fito kamar daga backyard ɗinmu, da alama rashin gaskiya a tare da ita. Na lafe don kar ta san ina kicin ɗin a lokacin, da sauri ta shige ɗakinta tana waige-waigen bayanta. A hankali na ci gaba da aiki ba tare da na damu da abin da na gani a gare ta ba. Dan zarginta nake yi kawai. Na gama na kwashe kula ina fitowa daidai da sake fitowa. Daidai ta sake fitowa sai na ga ta ɗan kaɗu. Ta ce, "Ashe kin tashi?" Na ce da ita i. Har ta fara tafiya take cewa, "Tun ɗazun kike nan ne?" Na ce, "Yanzu na fito ina sama wa yaran nan abin da za su ɗan ci." Ta ce, "Oho." Sai ta juya ta koma ɗakinta, ni kam na wuce zuwa ɗakina. An ce zance baya zo maka sai kana tsaka da sallah. Shaiɗan ya dinga ruɗinka da zantuka barkatai a zuciyarka. Irin hakan ne ya zo min kan na duba backyard ɗina na ga me matar nan take ɓoye min. Aisha na ƙwalawa kira ta shigo, na ce ta matso kusa da inda nake zaune saman sallayata. Cikin raɗa ne mata bayanin abin da nake son ta yi min, ta ce ba matsala. Ta fice daga ɗakin. Ta kai minti 20 sai ga ta ta dawo ɗakin take cewa da ni, "Na gani anti." A razana na ce, "Wai da gaske?" Ta ce, "Allah kuwa." Nan muka bar zancen har zuwa dare, na san Aisha za ta iya aiwatar da komai yadda ya dace. Mun fito muka ɗaura girkin abin da za a yi buɗe baki a ranar tunda mu za mu yi duty. Yi wannan ɗora wancan sauke wannan har muka kammala komai da za a ci, na jera shi inda muke zama a yi buɗe baki.
Tunda nake aikin nake ganin ta fita ta koma, ta fita ta koma haka tai na ce da Aisha ta saka ido idan na je sallah akan matar nan. Bayan kiran sallah sai ga yaran sun fito sun taru a falo, nan muka yi buɗe baki. Na tura ‘yarta ta ce ta zo ta shi. Na tura ‘yarta ta ce ta zo ta sha ruwa, sai ga ta fito ɗakin tana ganin yadda muka taru ana raha, kowa na farin ciki yana shan fruit da drinks ɗin da na haɗa a wurin. Sai ta ɓace ta juya za ta wuce, bata zauna ba. Na ce bismillah mana, ga abin buɗe baki nan an ajiye. Ta ce bar shi kawai har an jima. Ta juya ta koma ɗakinta. Mun gama muka shiga sallah, amma Atika na gurin ta kasa ta tsare, sai ga ta fito tana tambayar Atika, ke ba kya zuwa sallah ne? Kowa ya tafi? Ta ce sai Anta Aisha ta fito zan shiga. Ta so yi wa yarinyar jan ido sai ta ga ba za ta gusa ba nan da can, dole ta bar ta, an ɓata mata plan ɗinta. Sai bayan sallah ya shigo gidan, ina ɗaki Atika ta zo ta kira ni wai na zo Daddy ya dawo. Ban daɗe ba na fito na mishi sannu da zuwa. Ya karɓa ya shige ɗakin shi don ya sauya kayan jikin shi zuwa masu sauƙi. Ruwa na haɗa mai ya yi wanka ya fito falo, ina ɗaki tare da yaran ban fito wurinsu ba. Don na ji muryarsa a falon tare. Ihsan ce ta shigo take faɗa min Daddy yana kira na a falo. Na ƙaraso ina ƙara gaida shi da shan ruwa, tana zaune gab da shi tana tsiyaye ruwan juice ɗin abarba a kwaf ɗin. Ya ɗago ya kalle ni lokacin da nake zama a saman kujera ya ce kin shige ɗaki kin zauna da yara bayan kin san cewa na fito kuma. Na ce na ɗauka ba wani abin da kake buƙata don na ajiye maka komai da za ka buƙata a wurin. Ya ce ba ki zo ba waye zai zuba min abincin na ci? Sai na ɗan kalli inda take zaune ina nufin ba ga ta ba a wurin ta zuba maka man. Na dai sauko na zuba mai komai yadda ya dace, na fara kwashe sauran zan shige da su kicin. Ta ce ina kuma za ki da su ni ban ci ba? Na ce ba tare na zuba muku da shi ba. Namu yana Na ce ba tare na zuba muku da shi ba, namu yana can saman tebul ajiye. Na yi saurin kwashewa na bar wurin da kayan zuwa kicin, ta bi shi da kallo ko zai yi magana. Na riga da na shirya amsar bata a lokacin ko da zan yi magana akan hakan, sai bai yi faɗin har na kai na ajiye. Na fito na zo na shige, sai na ji a jikina ni Daddy yake kallo, sai dai na ƙi yarda na ɗago na kalle su. Ya ce Rahama, daidai na ɗan juya na amsa na'am Daddy. Ya ce yaranki sun ci abinci kuwa? Sun ci tun ɗazun Daddy, yanzu fruit salad suke sha kafin su kwanta. Ya ce ya yi kyau. Na fahimci Daddy yana da wata manufa a kaina ranar, don haka na ƙi ba da fuska yadda zai same ni da sauƙi haka nan. Yana gamawa na fara kwashe kayan, Hindatu da ke zaune ta cika fam don ko magana ba ta yi ba, ranta ya ɓaci da ni. Ban koma wurinsu ba, na shige ɗaki abina, na sami yaran sun watse, sai Aisha ke gyara wurin da suka ɓata. Wanka ne na shirya na haye gadona na mimmiƙe abina ina waya da Zara. Sai da na gama Aisha ke cewa da ni anti, na ɗauko fa. Na ce abu ne a ciki? Ta ce wallahi Helen na sa ta ciro, yana can mun ɓoye shi a wani gurin. Mun mai fitsari. A razana na ce Aisha kina da hankali? Idan wani ayar Allah ne fa? Ta ce a'a, wani abu ne kamar tsoka da gashi. An sassoka mai allura a jikin shi kamar mutum mutumi. Na ce wa iyazu billahi. In ce kun jefar? Ta ce Helen ta fita da shi can bayan gida. Sai da muka wargaza shi ga baki ɗaya muka fitar da shi takardar da ke ciki muka ɓoye kawai. Muna nan muna magana akan zancen Daddy ya shigo ɗakin, sai Aisha ta gaida shi ta fice daga ɗakin. Ta bar mu a ciki ni da shi. Kallo na yake, ni kuma na ƙi ɗago kai ma da idanuwanmu ni da shi. Ya ce hmm kawai tare da ƙarasowa inda nake. Rahama, wai har yanzu fushi ne kike da baki daina ba ko me? Na ce fushi? Ni ba na fushi da kowa. Ai da ina fushi ai da ba haka ba. Ba yanzu na fito wurinka ba can falo inda kuke zama. Inda kuke zama dai ne ba na yi har a soka min magana tunda ni ban je na takura wa mutum ba. Ya ce na so a ce tun kan Hindatu ta zo ta fahimci halin da muke ciki. Kin daina wannan fushin haka. Dan Allah ki saki jikinki ki bar wannan fushin haka. Na ce na wuce in dai ni ce. Ya ce ko ke fa? In ba haka ba ko yaranki abin zai iya shafa ai. Ya juya yana faɗin ina jiran ki a ɗakina. Ban tanka shi ba ya fice daga ɗakin. Na bi shi da harara kawai har ya fice. Har 11 da wani abu ban je gun shi ba sai ga wayar shi ya shigo min, na ɗauka lokacin har na soma bacci. Ya ce wai kin manta da ni ne a nan ko me? Ko me ke damun ki ne haka wai? Rahama, me kike son ɓullowa da shi ne a tsakaninmu? Ina ce mun riga mun yi magana kin ce komai ya wuce, yaya kike son na yi da raina ne please? Ban yi magana ba sai miƙewa da na yi na gyara shirina na fice daga ɗakin. Inda na samu yana kwance. Ban ɓata lokaci ba na kwanta ni ma. Ya sauke ajiyar zuciya tare da birginowa inda nake a kwance ya kai hannun shi a jikina. Abin mamaki ranar duk yadda Daddy ya so ya kai a gare ni sai ya kasa.
Duk ƙoƙarin shi a kaina abin ya ƙi, sai ya koma tamkar mace a gona. Ya koma yana sauke numfashi gefe ɗaya tare da wani irin zufa a jikin shi. Ni dai ina kwance lamo, ni ma mamakin hakan nake yi yau a gare mu. Wannan matsalar da ya faru tsakanina da Daddy sai ban ɗauke shi komai ba a raina, ko banza ma a cikin watan mai albarka muke. Watan ƙara kusantar bawa ga Ubangijin shi. Ban sa abin a raina ba don ban ɗauke shi wani babban matsala ba ne a wurina. Sai na samu damar yin ibaduna yadda nake so. Yau shi ne karo na uku da abu ɗaya ke ta maimaita kanshi, sai ya kusan kaiwa gare ni sai wasa ya canza salo. Abu ɗaya da ke cin min rai shi ne rashin walwalar da na ga Daddy baya ciki a 'yan kwanakin nan. Dan zai zauna ya yi tagumi, da gani akwai abin da yake tunani a ran shi. Tun abin na damuna har na fitar da damuwa a raina tunda bai faɗa min komai ba. Na fito falo daga ɗakina don in ɗan yi hira da yaran da ke gida yau weekend. Ba sa zuwa school, a gida za mu wuni tare da su, don haka nakan yi na zauna da su na wani ɗan lokaci muna hira a tsakaninmu. Hirarmu muke kwasa, ga TV na aiki shi, sai faman dariya muke a tsakaninmu. Ban ji sallamar shi ba sai ganin shi muka yi a tsakiyar falon ya shigo gidan. Nan yaran har ni muka shiga yi mishi sannu da zuwa. Ya samu ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna a kai tare da dafe goshin shi da hannuwan shi. Sai da muka bi shi da kallo. Nasir ne ya fara miƙewa zai shige, sai Daddy ya buɗe idanuwan shi da suka yi ja ya ce, "No, zauna abinka mana ku yi hirarku." Yaron ya koma ya zauna inda ya tashi, sauran ma sai suka zauna, bai yi magana ba. Duk zaman da ya yi sai limshe idanuwan shi da yi. Na ce da shi, "Daddy, yau lafiya kake kuwa? Na ka dawo wannan lokacin." Ya ɗan buɗe idon shi ya sauke su gare ni ya ce, "Ina ga dai azumi ne ya sa min jin ciwon kai. Yau dan ni ban fiye saurin yin ciwo ba haka." Sannan muka fara yi mishi yana amsawa, can ya ɗan ɗago ya ce, "Nasir, ina Ihsan take? Ban ganta ba a nan cikin ku." Kafin Nasir ya yi magana sai Jiniyo ya ce da uban, "Tun da mom ɗinta ta zo, ai ta daina zama tare da mu. Ko school muka tafi sai ta dinga mana abin da ta ga dama, yanzu ma saboda ita late muke yi zuwa school da safe." Daddy ya ce, "Me yasa ba ku faɗa min ba tunda ta fara hakan?" Ya ce, "Kira min ita ɗakin nasu." Sai yaron ya miƙe ya tafi gun kiranta tare da uwar da suka fito falon. Inda uwar ke cewa da shi, "Ka dawo ashe?" Ya ce, "I." Kawai ya juya kan Ihsan yana cewa, "Me yasa kowa na falo ana hira kika shige ɗaki ke? Yanzu nake jin duk kwanakin nan ba kya fitowa da wuri, sai kin sa ‘'yan uwanki yin late a school. Daga yau kada na sake jin hakan daga gare ki." Sai uwar take cewa, "Wata sabuwa, yau kuma Ihsan ce aka yi wa ƙulli, ba ni ba, babu dai yadda za ku yi da mu. Nan gani nan bari wallahi." Ya ce, "Ke dakata, wani irin magana ne wannan kuma? Haka, so kike a barta tana cutarwa ‘'yan uwanta kullum ta sa su makara ko me? Ai da ba haka take yi a baya ba, tare suke fitowa su wuce." Inda nake ta jiyo ta ce, "Yanzu Rama baki ji kunyar faɗin wannan maganar ba wa ƙaramar yarinya za ki yi waɗi wurin ubanta?" Murmushi na yi na ce da ita cikin dariya, "Allah sarki Rama mai daɗin suna, yanzu kuma ni ce na faɗa mai don ina baƙin ciki da Ihsan ko me? In ba baƙin ciki ba me zai sa ki mata haɗi gun ubanta? Hira banda kini bibi me kike koya wa yaran su yi in ba gulma ba? Wai Hindatu, me yasa baki da tunani ne? Ina ruwan Rama a cikin wannan zancen? Yanzu da ita ake zuwa school ɗin ko me wai?" Ta juya gun nasa ta ce, "Ku ne kinibabbun da kuke cewa haka ko? Za ku hana ta zama da uwarta ne ko me? ‘Yan baƙin ciki da suka yi gadon mugun abu a gurin uwarsu. Oh my God! Wai menene haka kike yi Hindatu? Na fa faɗa miki ba na son irin hakan, so kike kar na yi wa Ihsan faɗa ko me idan ta yi ba daidai ba? Wannan cin amanan nata da kuka yi ta yi, dan ba na nan yanzu na zo, babu wanda zai saka min ‘ya a gaba da mugun manufa in yarda dan bai fita ba. Ihsan dai ba yadda za ku yi da ita dan ta zame muku ƙashin bakin tukunya. Ta Allah ba taku ba." Ta juya ta wuce fu zuwa ciki. Yarinyar ta samu wuri ta zauna a takure yayin da falon ya yi tsit. Bayan wucewar ta ciki sai Nasir ne ya ce da ni, "Mom, yau kin mana wannan miyar. Mommy, yau ki mana wannan miyar bindin saniyar da ƙafar shi mana please." Na ce, "Nasir, an barka a tasha, sai dai ka faɗa wa maman Ihsan taimako. Dan yau ita ce da girki." Sai yaran suka ɓata rai, ya ce, "Ni yau shi nake son ci wallahi." Na ce, "Bari banda gobe. Sai dai ne maka duk abin da kake so." Sai uban ya ce, "Saboda me ba za ki masu ba? Tunda shi suke so." Sai na yi shiru. Na san yin zai iya jawo min matsala gun matar shi. Yaran suka ce, "Daddy ya ce ki mana shi," in ji Jiniyo. Na ce, "Kai da baka azumi, ina ruwanka da abin shan ruwa? Abin shan ruwa ai na masu azumi ne kawai wannan."
Aisha, tashi ki ciro min ki ɗan saka a ruwa ya sake kafin in taso. Kin san wuyar dahuwa ne da shi. Ihsan ce ta miƙe zuwa ɗakinsu, na san ko ta faɗa wa uwar ne, sai gani ne ta fito daga kicin ɗin. A lokacin 11 na rana, lokacin yin abin buɗe baki bai yi ba. Amma haka ta babbake kicin ɗin wai tana aiki, ni kan ganin ta shiga ban yi yunƙurin tashi zuwa abin da zan yi ba ɗin. Ba ita ta gama ba sai bayan 3 da wani abu na rana na shiga na ɗora musu girkin, sai ga ta fito daga ɗaki. Tana shiga na ji ta ce, "Me aka ɗora wuta haka kuma? Bayan wannan uban abincin da na dafa, sai an ƙara ɗora wani kuma again, wannan ai ya zama ɓarna ko?" Na ce abin da yaran masu gida ke so shine zan dafa musu. Ta ce haka za a ƙare wurin yi wa ɗiyan kishiya bauta. Babu godi bare na gode. Gyara dai maganarki, ko kin manta ni ma ina da masu ci a ciki ne? Ko kin manta ni ma ina da masu ci a ciki ne da za ki ci hakan? A dai bari su girma kamar kowa mu gani, ba wannan 'yan tatsitsi ɗin ba da ba a san da su ba a gidan. Na ce a wurinki ne yake, amma a gun wanda ya yanka musu rago ya san da su, kin san an ce mai ƙarami wata rana shi ke da babba insha Allahu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.